ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 135 a karatun Alhujjatu fi Bayanin Mahajja, littafin Qawwamu Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafi na 270, a ɗaya littafin shafin 289 insha Allah. Wannan shine bayani na biyu akan labarin mutum ɗaya. Ana gaskanta labarin mutum ɗaya inda ya musulmi ne a sunnar Manzon Allah. Ana gaskanta labarin da mutum ɗaya ya bayar idan dai musulmi ne, amma akwai sharuɗa. Daga cikin waɗannan sharuɗa, ya kasance labarin da mutum ya kawo bai saba ma labarin da mafi yawan mutane suka bayar ba. Idan aka samu labari da wasu mutane da yawa suka bayar, sai mutum ɗaya ya zo da labari da ya zama akasin shi, to ba daidai ba ne a gaskanta. Na biyu, ana gaskanta labarin da mutum ɗaya ya bayar idan maganarsa ba ta shafi shaida ba, domin shaida ta shari'a ba a karɓar maganar mutum guda. Sai na uku, ana gaskanta labarin da mutum guda ya bayar idan bai shafi aibanta wani musulmi ba, idan bai shafi ɓatanci ga wani musulmi ba. Idan mutum ya kawo wata magana, magana ta zama ɓatanci, tana rage kimar wani musulmi, wannan maganar haramun ne a gaskanta ta. Wannan in ka duba Suratun Nur, kusan daga cikin darasin da take karantar da mu kenan, Suratun Nur, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin da yake nuna cewar gaskanta maganar ɓatanci akan wani haramun ne, yana da haɗari. Misali, a Suratun Nur daga aya ta 12 zuwa 17, abinda ma Allah Maɗaukaki ya faɗa ƙarara shine kada a gaskanta. Yana cewa: laula idh sami'tumuhu, mai ya hana a lokacin da kuka ji maganar ɓatanci, dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, mai ya hana muminai maza da mata su yi makawunan su zato na alkhairi a lokacin da aka faɗi magana ta ɓatanci akan wani? Allah yana cewa abu na farko da yake kanka, wajibin farko da yake kanka shine karka yadda zuciyarka ma ta ɗauka.
Kar ma ka yadda zuciyar ta ɗauka. Shi yasa Allah ya ce zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Zaton da zai zauna a zuciyarka shine ya zamanto alkhairi. Na biyu fa, ka karyata. Shine Allah ya ce wa qalu hadha ifkum mubin. Saboda ka da zaran mutum ya zo da labari na ɓatanci, labarin da zai rage kimar wani, wannan labarin abubuwa guda biyu suke kanka. Na farko, ka karyata shi ƙarara a gabansa. Na biyu, kar ka yadda wannan magana ta yi tasiri a zuciyarka, ka kawar da ita, ka dasa zato na alkhairi akan ɗan uwa musulmi. Wannan umarnin Allah ne da kansa, ba ma hadisin manzon Allah ba. Kuma Allah bai tsaya haka ba, sai ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada. Kaga kenan ana iya karɓan labarin da mutum ɗaya ya bayar akan wani labarin mara kyau idan ya zo da shaidu. Kaga kenan dole sai ya kawo shaida, saboda labarin ya shafi hakkin wani, don haka ba za a gaskanta ba sai an samu shaida. Kuma Allah ya ce fa islam ya bi shuhada'i, idan kuwa har masu yada labarin ƙarya ba su zo da shaidu ba, fa'ula'ika inda Allahi humul kazibun. So waɗannan a wurin a wajen Allah maƙaryata ne. Kuma nan ma dai Allah bai tsaya ba, yake gaya mana haɗarin yayata labari mara kyau akan musulmi. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirah. In ba dan rahamar da Allah ya muku ku musulmai a nan duniyar da lahira ba, lamassakum fi ma afattum fihi azabun azim. Da wata azaba mai girma ta same ku saboda abin da kuka ringa yayatawa. Waɗannan ayoyi sun sauko ne a dalilin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Sai Allah ya ce ittalaqawnahu bi alsinatikum, kuna ta ɗaukan maganar kuna rarraba ta a tsakaninku. Wannan ya ɗauka ya kai ma wancan, wannan ya ɗauka ya kai ma wancan. Wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun. Kuna faɗin magana da ba ku da hujja a kanta, in ji Allah. Wa tahsabunahu hayyinan, kun ɗauka maganar mai sauƙi ne. Wa huwa indallahi azim, alhali abu ne mai girma a wajen Allah. Akwai hadisai da yawa waɗanda suka tabbatar mana kimar musulmi a wurin Allah. Musulmi yana da babban kima a gurin Allah. Kar mu manta, Allah ya faɗa a cikin hadisi al-Qudusi, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Don mutumin da ya faɗa da waliyin Allah, to ya jira yaƙin Allah a kan shi. Kaga kenan magana za ka faɗa akan musulmi, kai kana ganin maganar ba komai ba ce, amma a dalilin maganan nan rayuwarka sai ta lalace. Don haka yasa musulmi yana da kima, yana da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma nan ma Allah Maɗaukaki bai tsaya ba, ya ce walaula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha. Me yasa a lokacin da aka faɗa muku magana mara kyau ba za ku ce bai kamata mu yi ta ba? Me yasa ba za ku faɗi haka ba? Subhanaka hadha buhtanun azim. Shine a ƙarshe Allah ya ce ya idukumullah, Allah yana muku wa'azi, an ta'udu limislihi, kar ku sake irin haka abadan, har abada. Kuma sai ya ce me? In kuntum mu'minin, amma fa in kun kasance muminai. Ashe kaga al'amarin yaɗa maganar banza a ce an gaskanta wanda ya yaɗa ta, wannan bai dace da shari'ar musulunci ba. Kaga kenan ana karɓan maganar mutum ɗaya musulmi, amma sharaɗi idan ba ɓatanci ya faɗa game da wani ba. Abinda ma hadisin manzon Allah ya gaya mana, don akwai hadisin Mu'adh bin Anas al-Juhani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hama mu'minan min munafiqin, mutumin da wani ya taho yana ɓata wani a gurinsa sai ka kare wancan, kaga kai baka da masaniya a kai. Wani ne ya taho yana ɓatanci a kan wani ga wani, Manzon Allah ya ce sai ka kare shi. Annabi ya ce ba asallahu malakan, idan aka tashi a lahira Allah zai turo mala'ika ya hami lahmahu yawmal qiyamati min nari jahannama. Shi wannan mala'ikan aikinsa shine ya tsare maka zafin wutar jahannama a tsawon hisabi da za a yi. Saboda kawai wani ya faɗi maganar ɓatanci ga wani, ka ce ƙarya ne kuma ka kare shi. Idan har ka kare shi, to wannan shine sakayyar da Allah zai maka. Shi kuma ɗayan, manzon Allah ya ce wa man rama musliman bi shay'in yuridu shaynahu, wanda ya jefi wani musulmi da wata kalma yana nufin ya ɓata shi, shine Allah ya ce habasahu Allahu ala jisri jahannama. Ka san ba za a shiga aljanna ba sai an kau gadan siradi. Manzon Allah ya ce idan aka hau gadan siradi sai ya kasa wucewa, ba zai wuce ba hatta ya kharuja mimma qala. Sai Allah ya ce ai ka tuna ranar da ka faɗi maganar banza akan wani? Ya ce na tuna. Sai Allah ya ce to ba za ka ƙetara ba sai ka kawo hujja. Kaga kuma hujja da ba za a same ta ba a lahira. Wannan hadisin isnadinsa yana da kyau, yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 486. Don in ka dubi aya ta 24 ta Suratul Nur, Allah yake cewa yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ranar da harshenka zai ba da shaida, hannunka ya ba da shaida, kafarka ta ba da shaida. Shine Allah ya ce yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahumul haqq. A ranar ne Allah zai cika musu hisabinsu na gaskiya. Wannan fa duk Allah yana magana akan hakkin musulmi kadai. Su kaga ba maganar a gaskanta mutumin da ya taho da magana ta ƙarya, magana ta ɓatanci. Ba za ka iya sanin ƙarya ba ne, amma duk magana ta zama magana ce da za ta rage kimar wani, to gaskanta wannan maganar haramun ne, in ji Allah da kansa a cikin Alƙur'ani, haramun ne. Idan da hali ka yi ƙoƙarin kariya ko da baka san wannan musulmin ba, saboda rabo da mutum zai samu a ƙiyama. To wannan shine asali. Amma idan ba a dalilin waɗannan abubuwa ba, idan musulmi ya taho da magana ya ba da labari, ana gaskanta shi. Wannan shine asali. Idan musulmi ya zo da labari, mutum ɗaya ya kawo labari, ana gaskanta shi. Tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan shine hukunci. Ba a tashi samun matsala ba sai da ƙarni na farko ya wuce, aka samu shekara 100 ya wuce daga lokacin da ɗariƙu suka fara bayyana kenan. Lokacin da ɗariƙar al-Mu'tazila ta bayyana, daga wannan lokaci aka fara shigar da shubuha saboda a ɓata gaskiyar musulunci. Suna cewa ba su yadda a ɗauki labarin da mutum ɗaya ya kawo daga Annabi Muhammad ba. Ai in ka lura ana samun hadisi zaka ji wani ya ce na ji Annabi ya ce, kuma za a samu sahabi ɗaya ne kawai ya ji wannan magana. Suka ce a'a, ai duk maganar da mutum ɗaya ya yi ta mu ba za mu gaskanta ba, ba za mu gaskanta ba. Daga cikin waɗannan malamai akwai wanda ake kiransa Abul Hussein Abdulrahim bin Muhammad Al-Khayyat. Ya shahara da sunan Al-Khayyat. Yana Baghdad, ya rasu a Baghdad wanda hijira ta 300, kamar shekara 1145 da suka wuce. Yana daga cikin waɗanda suka yi inkari, ba su yadda cewar za a ɗauki maganar musulmi ɗaya. Idan musulmi ya ba da labari ba za a ɗauki magana ba in shi kaɗai ya kawo. To haka nan akwai Abu Aliyin Muhammad bin Abdul Wahab al-Basri. Shi wannan ya shahar da sunan Aljubba'i, babban malamin al-Mu'tazila, zamanin su guda da shi wancan malami al-Khayyat. Shi ma ya rasu a Basra, duk da yankin ƙasar Iraq, a hijira ta 303, kamar shekara 1142 da suka wuce. Yana cewa la yajibu al'amalu illa bima rawahu isnani anil an isnaini.
Ba za ka ɗauki hadisi ba sai idan hadisin an ruwai mutum biyu suka ruwaito daga mutum biyu, ba mutum ɗaya daga mutum ɗaya ba. To wannan bayan rasuwar Annabi Muhammad daga sama da shekara 100 sannan aka fara samun irin wannan shubuha daga miyagun malamai waɗanda suke nuna akwai rashin gaskiya ta hadisan Annabi Muhammad. To in ka dubi Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim a juz'i na farko, a farkon juz'i, domin al-Imamu Nawawi ya magana game da abin da ya shafi a ingancin hadisi da sharuɗan ɗaukan hadisi ɗin, yana cewa a wannan lokaci sai malaman suna suka fara rubuta littafai na raddi, martani akan cewar ana ɗaukan maganar mutum, labarin mutum ɗaya, ba ma sai sun kai mutum biyu ba. Malamai suka dinga rubuta littafai. Ya ce afradaha jama'atu min salafi bitasnifi, musamman malami zai rubuta littafi akan aiki da hadisin mutum ɗaya, aiki da labarin mutum ɗaya. Wa'tana biha a'immatul muhaddisin, malaman hadisi da malaman usulul fiqh suka yi ta rubuta littafai saboda su tabbatar wa musulmi asali ana karɓan labarin mutum guda. Wa awwalu man balagana tasnifahu fiha, mutumin farko da ya fara rubuta littafi saboda ya tabbatar da cewa ana karɓar labarin mutum ɗaya shine al-Imam Shafi'i, Allah ya mishi rahama. Shine al-Imam Nawawi ya ce falladhi alaihi jamaahirul muslimin min as-sahaba wa tabi'in faman ba'dahum, daga sahabban Annabi zuwa ga tabi'ai da tabi'in tabi'ai, min al-muhaddisina wal fuqaha wa ashabil usul, malaman hadisi, malaman fiqihu, masana usulul fiqhi, duk suka tabbatar anna khabar al-wahidi as-siqa hujjatun min hujaji shari'i. Idan aka samu mutum ɗaya, in dai mutumin nan amintacce ne, idan aka samu musulmi ɗaya, in dai musulmin amintacce ne, yana da shaidar gaskiya, idan ya ba da labari ana karɓar labarin kuma tana zama hujja a shari'a. Wannan shine abin da sahabban Annabi suka tsaya a kai, tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Yana cewa yalzamul amalu biha, mutum ɗaya idan ya kawo labari ana aiki da wannan labari, amma sharaɗi ya zamanto amintaccen malami. Saboda ka shi musulmi idan da ya ba da labari ana gaskantawa, matuƙar labarin ya cimma waɗancan sharuɗa da muka yi magana. Al'imamu Shafi'i shi ya fara rubuta littafi, kuma idan ka dubi Kitabun Risala, littafin shi Ar-Risala, za ka gani yana shafin 457. Al'imamu Shafi'i ya ce ajma'al musulmi na ƙadiman wa hadisan ala tasbiti khabaril wahidi wal intihai ilaihi. Gaba ɗaya musulmai, al'imamu Shafi'i ya ce musulman da da musulman yanzu sun yi ijima'i akan cewar ana karɓar labarin da mutum ɗaya ya bayar kuma ana aiki da shi. Bi annahu lam yu'lam min fuqaha'il muslimina ahadun illa wa qad sabbatahu. Babu wani malami a tarihi wanda yayi inkarin haka. Kowane malami yana cewa ana karɓar labarin mutum ɗaya idan wannan mutumin musulmi ne amintacce. Yana cewa lam ahfaz an fuqaha al muslimina annahum ikhtalafu fi tasbit khabar al wahid. Ni a iya karatu na, al-Imam Shafi'i ya ce ban kiyaye mutum ɗaya masanin fiqihu wanda yayi gardama akan cewar ana karɓan labarin mutum ɗaya ba. Bima wasaftu min anna dhalika mawjudun ala kullihim, wato dukkansu, duk malaman sunna sun yarda cewar ana karɓar labarin mutum guda ana aiki da shi. Kuma za ka gani kamar yadda al'imamu Nawawi ya faɗa, malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa, littafai aka rubuta. Za ka gani ta bayanin Ibnu Abdulbarri a Kitabu Tamhid, yana farkon mujalladi na 1, saboda malamai sukan fara littafin hadisi da bayani game da ilimin hadisin shi kansa, saboda su gamsar da kai kafin ma ka karanta littafin. Za ka gani a farkon Kitabut Tamhid ya ce ajma'a ahlul ilmi min ahlil fiqhi wal athari fi jami'il amsari fi ma alimtu ala qabuli khabaril wahid al adli wa ijabil amali bihi. Ibn Abdul Barr ya ce duk malaman suna da na sani a tarihi Sun yarda ana karɓar labarin mutum ɗaya kuma ana aiki da shi. Hakanan Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafinsa As-Sawa'iqul Mursala ya ce in iqadul ijma' al-ma'lum al-mutayaqqan ala qabul hadhihi al-ahadith wa ithbat sifat ar-rabb ta'ala biha, fa hadha la yashukku fihi man lahu aqallu khibra bil manquli. Don mutumin da yake da ko da ilimi kaɗan ne ilimin hadisi, ya san cewa ana karɓar labarin mutum ɗaya kuma ana aiki da wannan labari hatta ta gefen aƙida. Misali, da za a samu sahabi ɗaya tak ya ba da labari ya ce ya ji annabi ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana da yatsu, to ko da babu hadisi sai na wannan mutumin shi kadai, wajibi ne a gaskanta, saboda wanda ya ba da labarin mai adalci ne. Babu mai adalci kamar sahabin manzon Allah. Don haka a ƙa'ida ta sunna ana karɓar labarin mutum ɗaya matuƙar wannan labari bai shafi ɓatanci ga wani ba, bai shafi shari'a ba, sannan kuma bai saba ma labarin da waɗanda wasu sun kawo waɗanda sun fi shi yawa ba, wanda shi ake nufi da attawatur. Idan aka samu haka sai a ce to wannan labarin sa ya zama shazun, saboda ya fanɗare, ya saba ma abin da mutane da yawa suka bayar. Me dalilin da yasa malaman sunna suka ce za a karɓi labarin mutum ɗaya? A ka'idar dama musulmi ne. Idan ka dubi Ahkamul Qur'an na al-Imam al-Jassas, akwai magana Sayyidina Umar fi kitabihi alladhi katabahu ila Abi Musa fil qada. Ya rubuta takarda Sayyiduna Umar ya aika ma Abu Musa al-Ash'ari, wanda takaddan ta shafi tsarin alƙalanci. Kaga Sayyidina Umar yana koya ma alƙalai ma yadda za su yi hukunci saboda iliminsa, Allah ya kara masa yarda. Ya rubuta takarda ya aika ma gwamnoninsa, ga tsarin da za ku yi alƙalanci. Babu shakka manzon Allah ya bayyana ilimin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana da ilimi ba na wasa ba. A jikin wasiƙar sai Sayyidina Umar ya ce almuslimuna udulun ba'dhum ala ba'dhin. Ya ce ma Abu Musa al-Ash'ari, ka sani su musulmai su ya su masu adalci ne. Wato abin da Sayyidina Umar yake nufi, idan ka haɗu da musulmi ka yi tunanin ka haɗu da mai gaskiya, ka haɗu da mai amana, ka haɗu da mai taimakonka, ka haɗu da ɗan uwa wanda ba zai iya cutar da kai ba. Asali ƙa'ida ne, idan ka haɗu da musulmi kar ka yi tunanin ka haɗu da mugu. Ƙa'idar kenan wanda Allah ya tsara addinin musulunci a kai. In ka tuna, ai Allah yana cewa innamal mu'minuna ikhwa, ai yan uwantakan shine ka gaskanta ɗan uwa. Ganin farko kar ka ɗauke shi mugu, sai idan halinsa ya nuna shi. Idan ya nuna shi mugun ne, to daga lokacin zaka aji babinsa. Amma asali abin da Sayyidina Umar ya gaya ma Abu Musa, ya ce al-muslimuna udulun ba'dhum ala ba'd. Su musulmai, duk inda ka ga musulmi mai adalci ne. Saboda haka duk inda ka ga musulmi ka saki jiki ka yi fara'a da shi. Idan ɗan damfara ne shi yana ganin ya ci, ina bai kai ba. Wancan umarnin Allah ne. Saboda haka in ya damfare ka, wannan kuma Allah zai magane shi. Amma ba daidai ba ne wai da ka ga mutum ka ɗauka ba na ƙwarai ba ne sai halinsa ya nuna. A'a, ba haka ba ne. Duk inda ka ga musulmi na ƙwarai ne, me ke sa ya nuna ba na ƙwarai ba? Halinsa. Wannan shine ƙa'ida ta musulunci, haka aka gina addinin musulunci. Abinda sai na Umar ya faɗa, ya ce illa majludan fi haddin. Ya ce ma Abu Musa, amma idan har aka taɓa yi ma wani bulala saboda haddi, aka masa bulala misali ko ya yi zina ko wani laifi na ƙage, ya yi ƙasafi ga wani, an mar bulala, to kaga duniya dama ta shaida, duniya ta shaida an ma wani haddi. Saboda haka kaga kenan adalcinsa akwai na ƙasa, adalcinsa akwai na ƙasa. Ya ce au mujarraban alaihi bi shahadati zurin, ko musulmin da an riga an gani asirinsa ya tonu yana ba da shaidar ƙarya. Idan dama an san mutum makaryaci ne, to kaga ba za ka ɗauke shi na ƙwarai ba tunda halinsa ya nuna. Au zinninan fi wala'in au qaraba.
Saboda haka wannan magana ta Sayyidina Umar sai ta zama ƙa'ida ce, don Sayyidina Umar ya aika ta ne ga gwamnoninsa, ya aika ma Abu Musa al-Ash'ari wanda gwamna ne, yake gaya masa zaka gina alƙalancinka akan haka. To don haka in ka dubi tabi'ai, wanda ya zo ta bayanin Ibrahim Taymi yana cewa ana tambayansa mal adlu fil muslimina, sai ya ce man lam tazhar minhu riba. Duk wanda wata alamar shakka game da halinsa bata bayyana ba, to wannan musulmi mai adalci ne. Don haka in ya faɗi magana sai a ɗauka, sai dai fa in maganan nan ta zama ƙage ce ko ta shafi wani. Haka za ka gani ta bayanin al-Imam al-Basri, al-Hasan al-Basri, al-Imam sha'abi misluhu. Shine Abubakar al-Jassas ya ce man qala min as-salaf bi ta'dili man zahara islamuhu fa innama bana ala ma kanat alaihi ahwalun nasi. Wato asali idan ka ji an ce a binciki halin mutum, a binciki halin mutum, to halin nasa mara kyau ne ya fara bayyana, an samu hujja cewa wannan ba na ƙwarai ba ne. Saboda haka sai a don in ya faɗi magana ya ce a sai mun tabbatar. Amma in ba haka ba, duk inda ka ga musulmi, sai na Umar ya ce mai adalci ne. Kuma in ka dubi Alƙur'ani zuwa ga hadisan manzon Allah, wallahi za ka ga hujjoji da yawa akan maganar sai na Umar. Wannan yana Kitabul Mughni na Ibn Qudama, mujallar 9, shafi na 167. Al'adulu man lam tadhhar minhu riba. Duk musulmi in dai alamar shakka bata bayyana gare shi ba, to ana ɗaukansa mai adalci ne. Don haka in ya faɗi labari sai a karɓa, matuƙar labarin bai saba ma ka'ida ta shari'a ba. Akwai dalilai waɗanda malamai suke kafawa a kai, dalilai masu yawa, don wannan wata matsala ce bai faɗin gaske, amma kusan dai duk wani malamin sunna abin da ya tabbatar a kai kenan. Saboda haka yasa al-Imamu Nawawi ya ce malamai sun rubuta littafai a kai. Idan ka duba za ka gani ƙa'ida ne, duk inda musulmi ya ba da labari za a ɗauka. Ba wai sai musulmi sun kai biyu ake ɗaukan maganar mutum ba, sai fa idan maganar ta shafi hakkin wani. To idan magana ta shafi hakkin wani, kaga ba za a ɗauki shaidar ka ba, dole sai ka nemo wani. Misali, akwai misalai da yawan gaske, za mu ba da kamar guda bakwai in lokaci ya kai. Misali na farko wanda Alkur'ani ya mana ishara da shi shine labarin Annabi Musa alaihi salam, wanda yana cikin Alkur'ani, yana Suratul Qasas, aya ta 20 zuwa gaba. Annabi Musa alaihi salam ya je raba fada, ya buge wani ya mutu. Washe gari sai Allah ya ba mu labari, waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a. Sai ga wani mutum daga makuran birnin ya taho yana gudu. Da ya zo sai ya ce, ya Musa, innal mala'a ya'tamiruna bika liyaktuluka. Manyan gari suna mitin za su kashe ka. Fakhruj inni laka minan nasihin. Ka bar garin nan, ni ina cikin masu nasiha gare ka. Mutum nawa ya kawo Annabi Musa labari? Mutum ɗaya. Wannan mutumin masoyin Annabi Musa ne. Saboda haka yasa Allah ya ce ja'a rajulun yas'a, dan in ba masoyin Annabi Musa ba wanda zai zo da gudu saboda ya gaya masa abin da zai tsere da kansa. Kaga kenan alamar ta nuna musulmi ne, masoyin Annabi Musa ya zo yake cewa ka bar gari. Shin Annabi Musa ya ce ban yadda ba sai an kawo wani labarin? Mai Allah ya ce a gaba? Fakharaja minha khaifan yatarqab. Annabi Musa sai ya bar gari. Annabi Musa ya yi aiki da labarin mutum guda mai adalci masoyin shi. Yana tafiya, Annabi Musa yana addu'a, rabbi najjini min alqawmi zalimin, Allah ka tseratar da ni daga mutane azzalumai. Saboda me? Waɗancan mutane da suke mitin akan Annabi Musa alaihi salam ai ba mutanen ƙwarai ba ne, duniya ta ba da shaidar azzalumai ne, Fir'auna ne. To don haka Annabi Musa ya bar gari, kuma labarin ma ba a nan ya tsaya ba. Malamai suna ba da misali kamar al-Imam Shafi ya ce in ka kora labarin za ka tarar da ilmomi da yawa wanda labarin na Annabi Musa ya ɗauka. Misali a aya ta 25, a lokacin da Annabi Musa ya isa Madiyana, ga wasu yara 'yan mata masu kiwo, Annabi Musa ya taimaka musu, fasa qalahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Annabi Musa ya koma inuwar bishiya yana roƙon Allah, ba shi da abinci.
Me ya faru? Faja'at ihdahuma, sai ga ɗaya daga cikin 'yan matan ta zo ga Annabi Musa tamshi alastihiya. Abinda zai gwada maka ita ma musulma ce. Ya kaga an ba da shaidar alamar imani gare ta, domin idan ba matar ƙwarai ba ce, daga tafiyar ta ma za a gane. Ita mace ta tafiyanta ma kana ganewa. Ta taho tafiyarta na kunya. Ƙala, sai ta ce, inna abi yad'uka, babana yana kiranka, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, dan ya saka maka ladar ɗawainiya da kai ka ba mu dabbobin mu ruwa. Kaga mutum ɗaya ya zo ya gaya ma Annabi Musa ana kiran shi, mace kuma. Mace ta zo ga Annabi Musa ta ce babanmu na kira. Sai Annabi Musa ya gaskanta ta ita kadai. Kaga bai ce sai an samu mutum biyu ba. Me dalili? Saboda alamominta babu alamar fasikanci. Saboda haka kaga kenan abin da malaman sunna suke cewa, idan aka samu musulmi mai adalci, yadda Sayyidina Umar yake cewa dukkan musulmi mai adalci ne sai wanda halinsa na banza ya bayyana. Idan halinsa na banza ya bayyana, kuma ko shi ma in ya tuba, domin abin da Allah ya faɗa a Suratul Nur kenan, akan samu fasiki wanda zai tuba, kuma in ya tuba ana karɓar shaidarsa. Saboda haka Annabi Musa sai ya tafi ga babanta. A lokacin da suka je, falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasas, da suka je Annabi Musa ya zauna da baban, ya ba shi labari. Nan take baban sai ya karɓi maganar Annabi Musa, kuma Annabi Musa shi kaɗai ne. Domin abin da ya nuna ya karɓi maganarsa, ya ce la takhaf, kar ka ji tsoro, najauta min alqaumi zalimin. Kaga ya gaskanta Annabi Musa, waɗancan mutanen Misra azzalumai ne. Kaga ya gaskanta shi saboda sun riga sun shahara da cewar azzalumai ne, wanda akan haka har ma Annabi Musa alaihi salam ya samu auren ɗaya daga cikin waɗannan yara na shi wannan dattijon. To wannan misali guda kenan wanda Alkur'ani ya tabbatar mana ashe ba lallai ba ne sai labari ya taho ta mutum biyu ake gaskantawa. Labari ta mutum ɗaya ana ɗaukanta, amma ga sharuɗa kamar yadda muka ce. Misali na biyu wanda shi ma yana cikin Alkur'ani shine labarin Annabi Yusuf alaihi salam. Kaga labarin Annabi Yusuf, sura guda Allah ya yi, Suratu Yusuf aya ta 50. A lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya fassara mafarki ga sarki, sai sarki ya aika ma Annabi Yusuf, qala tuni bihi. Sarki ya ce ku kawo min Annabi Yusuf. Falamma ja'ahu rasulu, a lokacin da wannan ɗan saƙo ya zo ga Annabi Yusuf alaihi salam, ƙala, sai Annabi Yusuf ya ce irji ila rabbika, ka koma ga shi sarki, fas'alhu ma balun niswatin lati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bi kaidihinna azim alim. Annabi Yusuf alaihi salam kaga ya yarda sarki ne ya ce ya je. Mutum yana fursuna, sai aka ce sarki ya ce ka fita, sai ce a sai kun kawo shaida, mutum ɗaya idan ya zo ya gaya mun ba zan fita ba. Annabi Yusuf ba ma mutum ɗaya ba, shi Annabi Yusuf ya ƙi fita, ya ce sai ma an tambayi matan gari, saboda adalcin Annabi Yusuf alaihi salam, saboda ƙarfin imaninsa, domin dama abin da ya shigar da shi fursuna kenan, saboda tsoron makircin mata. Annabi Yusuf ya ce sai an tambayi matan gari, shi mutum ɗaya kawai dan ya zo ya ce fita, ya ce shi ba zai fita ba. Wanda akan haka annabi ya ba da wani abin misali mai ban mamaki. Manzon Allah da ya iso nan sai ya ce walau labistu fi sijni tula ma labitha Yusufu. Manzon Allah da kanshi ya ce da na daɗe ni a fursuna irin daɗewar da Annabi Yusuf ya yi, la'ajabtu da'i, lokacin da mai kira ya zo kiran farko zan bar wurin. Amma wannan tawali'u ne na manzon Allah, saboda ya sa mu so Annabi Yusuf, mu yi koyi da Annabi Yusuf alaihi salam. Shi ya sa ya nuna wato Annabi Yusuf kamar ya fi shi ma ƙarfin hali. Kuma akwai riwaya da ta zo, wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana kitabu ahadis al-anbiya da kuma Sahihu Muslim, babu ziyadati tuma'aninatil qalbi bi tadahuril adilla. Annabi yake cewa walau kuntu, da ni ne, la asra'tu, da na yi saurin fita, in ji manzon Allah.
Wa mabtagaitul uzra, ba ma zan nemi wani hanzari ba. Manzon Allah ya ce inda ni ne ba zan jira wai sai an binciki matan gari ba, ana cewa fita zan fita abina. To wannan babu shakka tawali'u ne. Za ka samu dalilai. Saboda haka Imam Bukhari sai yayi babi, babin sai da ya kawo hadisi ya kai guda 20 yana maganar hujjoji na cewar ana ɗaukan maganar mutum ɗaya inda mai adalci ne, wanda hujja daga Alƙur'ani zuwa ga hadisin manzon Allah suna da ɗimbin yawa. Misali na uku shine malamai suke cewa ai kaga da aka saka ladan ya riƙa kiran sallah, ai ladan mutum ɗaya ne, ladan mutum ɗaya ne. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar da hadisin Aisha wanda suka rawaito manzon Allah yana cewa inna Bilalan yu'adhdhinu bilailin fakulu washrabu hatta yunadi Ibnu Ummi Maktumin. Ladanai biyu annabi yake da su a garin Madina, akwai Bilal, akwai Ibnu Ummi Maktum, ana ce masa Abdullah kuma akan ce masa Amru. Akwai riwaya biyu da aka samu game da sunansa, Amru Ibnu Ummi Maktum ko kuma Amru bin Qaisi ibn Ummi Maktum ko Abdullah ibn Ummi Maktum. Makaho ne. Hadisin yana Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah ya ce idan watan Ramadan ya tsaya ku ci abincinku, don kun ji ladan yana Bilal yana kiran sallah kar ku daina cin abinci, saboda shi Bilal yana kiran sallah alhali akwai sauran dare. Amma idan Ibn Ummi Maktumin ya kira to ku daina. Kaga kenan mutum ɗaya zai yi kiran sallah a lokacin a Madina. Yanzu kai zaka ɗauka ai masallatan da yawa, amma a zamanin a garin Madina mutum biyun nan ke kiran sallah. Kaga Ibnu Ummi Maktum zai kira sallah duk gari sai a yadda cewar alfijir ya fito. An gaskanta mutum guda, ba a nemi hujja biyu ba. Kaga annabi bai ce a sa ladanai biyu ba, in wannan yayi wancan yayi, saboda na biyun ya zama shaida ga tafari. Ba haka ba ne. Annabi yana nuna mana ana gaskanta maganar mutum guda idan mai adalci ne. Wanda duk aka ce ya zama ladan, kai ka sani mai adalci ne. Wanda ba shi da adalci ba za ma a ba shi wato wannan ladancin ba. Misali na huɗu shine hadisin wa hadisi da ya shahara, na hadisi ya shahara dan an sami shi ta riwayar sahabbai sun kai mutum bakwai. Na ɗaya akwai Abdullahi bin Abbas, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu, duk wanda aka tambaye shi game da wani ilimi sai ya ɓoye, ja a yawmal qiyamati mulajjaman bilijamin min narin, za a sa ma mutum linzami na wuta, zai tashi a filin hisabi yana da linzamin wuta a wuyan shi. Idan aka tambaye ka an ilmin, wani ilimi na addini sai ka ɓoye, ka ƙi bayyana wannan ilimin, manzon Allah ya ce za ka tashi da linzamin wuta a filin hisabi. Ashe kaga mutum ɗaya zai ba da amsar fatawa kuma ta isa. Misali malami ba zai ba da amsar fatawa ya ce to sai kun tambayi ne, a'a. Idan malami ya bayyana ilimi, ilimi ya zama hujja. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man qala fil qur'ani bighairi ma ya'lam jaa yawmal qiyamati mulajjaman bil jamin min nar. Shi ma wanda yayi ƙarya ma alqur'ani, idan mutum yayi ƙarya ma alqur'ani to zai tashi da linzamin wuta a filin hisabi. Wannan hadisin ya taho ta riwayan sahabban annabi sun kai bakwai. Kaga wannan riwaya ce ta Abdullahi bin Abbas, akwai riwayar Abdullahi bin Amrin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man su'ila an ilmin, wanda aka mar tambaya game da wani ilimi, fakatamahu sai ya ɓoye, uljima yawmal qiyamati bilijamin min narin, a ranar kiyama za a rataya masa linzamin wuta. Idan aka ce linzamin wuta a filin hisabi ne kafin ya shiga makomarsa. Saboda haka duk wanda ya gan shi ya gane. Saboda idan an tashi a filin hisabi kowa da alamar makomansa, kowa ka gani da irin alamar makomansa. Hakanan irin zunubin da mutum ya rayu yana aikatawa, da ka tashi a lahira za ka gane. Idan mutum maroki ne za ka ga fuskarsa babu nama. Idan mutum ka ga fuskarsa baka, to ka tabbata wannan makomarsa wuta ne. Wannan duk Alkur'ani ya faɗa mana. Mutum na uku shine Abdullahi bin Mas'ud, shi ma ya rawaito hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyuma abdin atahu Allahu ilman fakatamahu, duk sa'ilin da Allah ya ba wa mutum ilimi ya ɓoye, Laqiya Allah yawmal qiyamati mulajjaman bil jamin min nar. Zai gamu da Allah a ranar kiyama yana sanye da linzamin wuta. Saboda haka mutum ya san wani abu na addini ya ɓoye ki karantarwa, babu shakka haɗari ne. Ka yi iya ƙoƙari ko da kaɗan ne kana sanar da wannan ilimi, amma a zauna mutum ya bar ilimin a jikinsa baya karantar da kowa, babu shakka ba ƙaramin bala'i ba ne. Wannan hadisin ya zo ta riwayoyin sahabbai. Kaga mun karanta riwaya uku. Akwai riwayar Abdullahi bin Mas'ud da take al-Mu'jamul Kabir, man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yawmal qiyamati bil jamin min nar. Can ya ce ayyuma abdin, kaga ya gwada kenan babu wanda zai ɓoye ilimi sannan ya tsira a lahira, babu shi. Ayyuma abdin atahu Allahu ilman fakatamahu laqiya Allah yawmal qiyamah mulajjaman bil jamin min nar. To sannan akwai hadisin Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Amrin, Abdullahi bin Mas'ud, gana Abdullahi bin Umar. Shi ma ya kawo hadisinsa yana kama da hadisin Abdullahi bin Abbas. Man su'ila an ilmin, idan aka maka tambaya game da ilimi, fakatamahu, sai mutum ya ɓoye. Amma misali idan mutum bai sani ba, ai kaga ba shi da laifi, amma ya sani sai ya ɓoye. Ji a yawmal qiyama, za a zo da shi. Ashe kaga linzamin za a ringa fisgan mutum ne da shi. Ai hikimar sa masa linzami kenan, kamar yadda ake sama dabba linzami, ana sa mata ne saboda a jata. Za a zo da shi a ranar kiyama qad uljima bil lijamin min nar, linzamin da ake jansa na wuta ne. To akwai hadisin Sa'ad bin al-Midhasi, al-Midhas shi ma sahabi ne. Hadisin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man alima shay'an fala yaktumhu, duk wanda ya san wani abu to kar ya ɓoye, in ji Annabi. Idan ka san wani abu to kar ka ɓoye, ko da ga matanka ne ka riga karantar da su, ko 'ya'yanka. Akwai dai hanyar da za a samu kana sanar da wannan ilimin, ko da ƙarama ce hanyar, kar ka yadda ka ɓoye. Man alima shay'an fala yaktumhu, wannan umarnin manzon Allah ne. Ya ce wa man dama'at ainahu min khashyatillah, duk mutumin da idanunsa suka zubar da kwalla saboda tsoron Allah, lam yahilla lahu an yalija nara abadan. Kuma wannan hadisi ne wato wanda ya tabbata ta fuskoki da yawa. Idan ka iya kuka saboda tsoron Allah, to wallahi albishirinka ba ka ba shiga wuta. Duk mutumin da ya tuna Allah saboda tsoron Allah, ba ƙarya ba, tsakanin shi da Allah, har ya iya hawaye, manzon Allah ya ce har abada ba zai shiga wuta ba. Wanda shi ke gwada maka rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai manzon Allah ya ce illa tahillatar rahmani, sai dai gwargwadon warware rantsuwar Allah. Saboda Allah ya ce babu musulmin da zai shiga aljanna sai ya ratsa ta wuta. To wannan rantsuwa ce ta Allah wanda ba makawa za ka ratsa ta saman wuta. To idan ma ana cewa ai ka kusanci wuta saboda hawan siraɗi ne. Wa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa baitan fi jahannama. Shine manzo Allah ya ce duk wanda ya min ƙarya da gangan ya shirya gida da zai samu a wutar jahannama. Dan ƙarya ga Annabi Muhammad yana da haɗarin gaske. Da sannan mutum na shida, Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma hadisin sa kusan do riwaya ya ce man su'ila an ilmin alimahu. Shi yasa aka ce idan baka sani ba baka da laifi. Man su'ila an ilmin alimahu fakatamahu. Wata riwaya yana cewa thumma katamahu uljima yawmal qiyamati bil jamin min nari. Idan dai mutum ya san ilimi an mar tambaya ya ɓoye, to wannan za a sa masa linzamin wuta a ranar tashin kiyama. To waɗannan hadisai, riwayoyin nan duk suna cikin littafan hadisi za ka gani a Sunan wal Masanid, yana Sahihu Tarmizi hadisi na 2649, Sahihu Ibn Majah hadisi na 215, za ka gani a Sahihu Targhib hadisi na 120, Sahihul Jami' hadisi na 6284. Mutum na bakwai wanda shine Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Jabir bin Abdullah shi ma ya kawo hadisin lafazin da ya iri ɗaya da lafazin Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abu Huraira. Duk wanda ya san ilimi ya ɓoye, to Allah zai saka masa linzami a ranar tashin kiyama na wuta. Don haka Akwai littafin Ibnu Abdulbarri, wani littafi muhimmi wanda ya yi Jami'u Bayanil Ilmi. A wannan littafin, a farkon littafin, Ibnu Abdulbarri ya kakkawo waɗannan hadisai saboda ya nuna maka haɗarin ilimi. In baka nemi ilimi ba, bala'i ne. Idan ka nemi ilimin ka samu, to na ma fa baka tsira ba, sai fa ka isar da wannan ilimin. Don haka yasa malamai suke saka waɗannan hadisai a farkon littafai kamar nashi. Kuma abu ne wanda yake ya tabbata ta riwayoyi da yawa da aka samu daga sahabban manzon Allah. Sai misali na biyar, labarin da ya zo a littafin al-Musnad, yana al-Mu'jam al-Kabir bi sanadin jayyidin, labarin da wani sahabi ya bayar, ana kiransa Al-Harisu bin Dirarin al-Khuzai. Al-Harisu bin Dirarin al-Khuzai ya ba da labari, mutumin Khuza'a, ya ce: Kadimtu ala Rasulillah, musamman na tashi na zo na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garinsu. Da na zo na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, fada'ani, sai manzon Allah ya kira ni ilal Islam, zuwa ga addinin Musulunci. Ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kira shi akan ya musulunta. Ya ce fadakhaltu fihi, sai na shiga addinin Musulunci. Wa aqarartu bihi, kuma na yi ikirari da kalmar shahada. Wa da'ani ila zakati, bayan na musulunta sai Annabi ya ce to zaka ba da zakka saboda mai hali ne. Fa aqarartu bihi, nace biha, nace ita ma zakka zan bayar, na yadda zan ba da zakka. To a lokacin sai na roki Annabi sallallahu alaihi wasallam, a qultu, nace ya Rasulullah, arji'u ila qaumi, ina neman izininka in koma ga yan uwana, fa ad'uhum ila islam, kamar yanda ka kira ni na musulunta, ina so ni ma in je in yi wannan aiki a garinmu, in kira su zuwa ga Islam wa ada'i zakati, don mutanenmu suna da dukiya, zan gaya musu zakka dole ne. Famanista jabali, idan na yi sa'a aka amsa min, jama'atu zakata, duk wanda ya musulunta to zan ce ya kawo zakka sai in hada. Wa tursilu ilayya ya Rasulullahi rasulan, saboda haka zan zauna ina sauraron ka turo ɗan saƙo, ka turo jakada. Idan wannan jakada ya taho, li'ibbani kaza wa kaza, jakadan kar ya zo sai bayan lokaci kaza da kaza, don ina ga zuwa wannan lokaci na kira su, har ma kuma in ma an yi sa'a musulunta su, ina ganin wannan lokacin ya isa a ce na tara zakka ɗin. To sai ka turo jakadarka, liya'atiyaka ma jama'atu min zakati, saboda ya kawo maka zakar da na tattara na mutanenmu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi dama. Falamma jama'al Harithu zakata, kuma da ya tafi garinsu ya yi wa'azi, an amsa mishi, an musulunta, har ma kuma sun ba da zakka din, ya tara zakkan. Falamma jama'al Harithu zakata mimman istajaba lahu wa balagal ibana alladhi arada Rasulullah an yab'atha ilai, lokacin da ya rabu da Annabi akan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aika jakada, zai aika ɗan saƙo wanda zai karɓo zakkan, ihtabasar rasul falam ya'ti. Shi Alharisu yana jira ya ga ɗan saƙon Annabi, shiru, ɗan saƙo bai iso ba, yau ne gobe, to sai hankalinsa ya tashi. Fa dhanna Alharisu annahu qad hadasa fihi sakhtatun min Allah wa rasulihi. Da ya ga cewar ya yi alkawari da Annabi, Annabi zai turo ɗan saƙo a lokaci kaza ya zo ya karɓi zakka, ga lokaci ya wuce babu ɗan saƙon. Annabi ya ce to duk yanda aka yi, Allah ya yi fushi da ni da shi da manzon Allah. Shi da kansa ya fara wannan tunani, ya ce duk yanda aka yi Allah yana fushi da ni. Fada'a bi sarawati qaumi, saboda aka sai ya kirawo jama'arsa, aka zazzabo wasu mutane, ya ce abin da ya kamata, ya ce musu inna Rasulallahi kana wa qatali waqtan, Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ni da shi ya ɗiba min lokaci. Yursilu ilayya rasulahu, zai aiko min ɗan saƙo, li yaqbida ma kana indi min zakati. Idan ɗan saƙon ya zo sai ya karɓi zakar da na tara. Ya ce wa laysa min rasulillahi al-khulfu, yana gaya wa manyan mutanen, ya ce musu shi manzon Allah baya saba alkawari, babu wanda zai ce ya shaida Annabi da saba alkawari. Allah ka samu ya koyi da shi. Shi ne ce to tun da kuka ga lokaci ya wuce ɗan saƙon bai zo ba, kai akwai abin da ya faru, saboda sanin shi da manzon Allah. To shi ne wanda ya ba da labarin yake cewa sai ya ce musu wala arahu bisa rasuluhu illa min sakhta. Ni a gani na abin da ya sa jakadar manzon Allah bai iso gare mu ba zuwa yanzu, akwai wani abu na fushin Allah a kanmu, akwai laifin da muka yi. Saboda haka fantaliku, ku zo mu tafi, fana'atiya Rasulallah, mu je Madina mu samu Annabi. Idan mun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ji bayani me ya faru. Kaga wannan mutum yana da hikima, yana da hankali, saboda ya san Annabi bai saba alkawari, kuma sun yi alkawari da Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aika dan sako. Abin da ya faru, Annabi ya aika dan saƙon kamar yadda shi ya faɗa, dan ya ce manzon Allah bai saba alkawari. To kuma abin da ya faru kenan. Ba'atha Rasulullahi Alwalid bin Uqba, Annabi ya kira wani ana kiransa Alwalid bin Uqba ila Alharisi a daidai wannan lokaci, ya ce ka tafi ƙabilar Khuza'a, ka je ka samu Alharisu, ga yadda muka yi da shi, ka je karɓo zakka. To amma da Annabi ya tura shi ya qabida ma kana indahu mimma jama'a min zakati, Annabi ya tura shi ya karɓo zakkan da aka tara. Falamma an sara Alwalid hatta balaga ba'd at-tariq, shi wannan wanda Annabi ya tura ana ce masa Alwalid bin Uqba, ya kama hanya zai tafi garin waɗancan. Yana cikin tafiya sai tsoro ya kama shi, ya ji tsoro. Saboda haka sai ya dawo, bai karasa ba, sai ya dawo. Hatta balaga ba'd at-tariq fariqa faraja'a fa ata Rasulullah. Da ya dawo Madina sai ya zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. To inda aka yi kuskure, ai da sai ya gaya wa Annabi gaskiyar magana: ya Rasulullahi, ka aike ni, da ka aike ni, ni tsoro ya kama ni. Bai gaya ma Annabi gaskiya ba. Da ya dawo ya samu Annabi Muhammad, sai ya ce masa innal Harisa mana'ani zakata. Shi Alharisu binu Dirar Alkhuzai da ka aike ni gurinsa, na je ya ƙi ban zakkan, wa arada katli, kuma ba haka ba, ya ma yi ƙoƙarin ya kashe ni, da ƙyan na tsira. Annabi yana jin haka, fadarabal ba'sa ila al-Haris. Manzon Allah bai yi wata wata ba, ya haɗa ayarin mayaka nan take. Manzon Allah ya haɗa ayarin mayaka. Ina za a tafi? Za a tafi garin waɗannan mutanen a je a yaƙe su. Fa aqbala al-Harisu bi ashabihi. Shi dai Al-Harisu dama sun kamo hanya za su zo Madina, saboda haka suna ta tafiya, ba su ma san abin da ke faruwa ba. Suna hanyar zuwa Madina. Hatta idza staqbala al-ba'th, sai ga ayarin mayaka su kuma za su je yaƙansu. Saboda haka sai aka yi kicibis a hanya. Wa fasala anil Madina laqiyahum al-Haris, wanda lokacin sun riga sun bar Madina, sun kama hanyar garin waɗannan mutanen, su kuma tawagarsu suna tahowa. Saboda haka sai aka haɗu. Suna haɗuwa, hazal Harisu, ai ga Alharisu da za mu je mu yaƙe shi. Shikenan, kaga maganar yaƙi kuma babu. Kai yaya, me ya faru? Falamma gashihum qala lahum, a lokacin da aka haɗu sai yake tambayansu, ila man bu'istum, ina za ku je yaƙi? Kaga shi bai ma sani ba za a je a yaƙe su ne. Kalu suka ce ilaika, wurinku, mun da za mu je ne mu yaƙe ku dama. Kala sai ce walima, don me za a yaƙe mu? Kalu suka ce inna Rasulullahi ba'asa ilaika, ai abin da ya faru, Annabi ya aika maka Alwalid bin Uqba.
To Alwalid bin Uqba za'ama, yayi korafi, annaka mana'tahu zakata wa aradta qatlahu, ka hana shi zakka kuma ka yi nufin zaka kashe shi. Kala, sai ya ce, la wallazi ba'asa Muhammadan bil haqqi, na rantse da Allah wanda ya aiko Annabi Muhammad da addinin gaskiya, ba haka ba ne. Ma ra'aituhu battatan, ban taba maganin shi ba, ban ma taba ganin shi wannan da annabi ya aiko ba, wala atani, kuma bai zo gare ni ba. Saboda haka ce to mu tafi duk, sai aka kamu aka juyo aka dawo Madina, saboda ga waɗanda za a je yaƙan su nan an haɗu da su a hanya, kuma shi wanda za a yaƙe shi ya rantse da Allah. Yana isowa, falamma da khalal Harisu ala rasulillah, yana shigowa wajen manzon Allah, sai annabi ya mai tambaya, mana'ata zakata, ka hana zakka, wa aratta qatla rasuli, ka yi nufin zaka kashe jakada na? Sai sake wannan rantsuwan, la wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse da wanda aiko ka da addinin gaskiya, ma ra'aituhu, ban gan shi ba, wala atani, kuma bai zo ba, wa ma aqbaltu illa hina ihtabasa alayya rasulu rasulillah, abin da ma yasa muka kamo hanya saboda na san baka saba alkawari, kuma ga yanda muka yi da kai, lokaci yayi, mai karɓan zakka bai zo ba. To sai khashitu an takuna kanat sakhta min Allah wa rasulihi, ni da kaina sai na ji alamar akwai fushin Allah da manzon Allah a kanmu, shi yasa na tara mutanen unguwarmu na ce ku zo mu kama hanya mu je Madina. Abin da ya kawo mu kenan. Annabi yana zaune nan take Allah ya saukar da Suratul Hujurati aya ta 6, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kaji inda aka yi gyara. Me gyaran? Da a ce labarin ya zo game da kafirai ne, to yana kama da Annabi Musa alaihi salam, ba ma bincike, za a yi aiki da shi. Labari ya zo game da musulmai, labari mara kyau, me yaɗa labari mara kyau akan musulmi fasiki ne. Shi yasa Allah ya kira ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan fasiki ya zo muku da labari, to ku nemi bayani, ku nemi hujja, ku nemi shaida, saboda akwai ɓatanci. Kaga kenan Allah yana karantar da mu labarin da ake ɗauka bai shafi labarin ɓatanci ga wani ba. Idan labari ya shafi ɓatanci ga wani, to dole sai an nemi shaidu kafin za a gaskanta. Allah ya bayyana hikimarsa a gurin, ya ce an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ku auka wa mutane akan jahilci, akan rashin sani, a waye gari kuna nadamar abin da ma kuka aikata. Ai galibi abin da ke faruwa kenan, duk wanda ba zai yi bincike ba, to insha Allah sai yayi nadama. Don haka idan abu ya shahi musulmi, to ba daidai ba ne a yi garajen gaskantawa, matuƙar wannan abin na ɓatanci ne sai an samu gaskiya. Shine Allah yake tunatar da sahabbai, wa'lamu anna fikum Rasulallah, ku sani cewar a cikin ku fa akwai manzon Allah. Law yuti'ukum fi kasirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman. Wannan shi ya nuna cewar wanda ya aikata wannan laifin Allah ya yafe masa, saboda in ka dubi ƙarshen ayan Allah yana sassauta al'amarin. Walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun Hakim. Wannan kaga ya gwada maka cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika mutum guda. Wannan mutumin da ya aika zuwa ga jama'arsa shi kadai, shi Alharisu lokacin da ya musulunta, shi kadai annabi ya aika zuwa ga jama'arsa ya zama wakili, ba a tura su biyu ba. Kaga kenan Alharisu da isa wajen jama'arsa ya gaya musu ya taho daga wajen manzon Allah kuma ya karɓi addinin musulunci, sai suka gaskanta shi. Ashe ana gaskanta maganar mutum guda idan mai adalci ne, saboda shi wannan mutumin shugaba ne gare su. Kaga a matsayinsa na shugaba kuwa dama suna da yardansa, dama suna da yardansa. Wannan labari da muka karanta, sahabbai da suka ruwaito suna da yawa.
Akwai Ummu Salama matar manzon Allah, akwai Abdullah bin Abbas, akwai Jabir bin Abdullah. Akwai riwayoyi ma da suka zo mursala daga tabi'ai kamar Ibn Abi Laila, kamar Yazid bin Ruman, akwai al-Imam Dhahak, Muqatil. In ka dubi littafan tafsiri duk zaka gani. Wannan shi ya nuna cewar idan magana ta ɓatanci ne to tana buƙatar shaida. Amma idan maganar ba ta ɓatanci ba ne, labari in dai musulmi ne ya kawo mai adalci ana karɓa. Sai zama wannan labarin gaba ɗaya ya shafi abu biyu ɗin. Farkon labarin, shi Alharisu ya wakilci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tafi wajen jama'arsa, yana gaya musu magana sun karɓa saboda magana ce ta alheri. Ya zo musu da cewar ya musulunta kuma ga yanda ya rabu da manzon Allah, suka gaskanta shi kaɗai ne, babu shaida. Karo na biyu fa a ƙarshen labarin ya zama Annabi ya kira Alwalidu ya wakilta shi ya tafi ya samu Alharisu ya karɓo zakka, sai ya zamanto ya yi ƙarya, ya yi ha'inci. Wannan ƙaryar da ya yi sai ya zamanto hukuncin sai ya canza. A farkon al'amari babu laifi musulmi in ya faɗa ma magana ka gaskanta idan babu hakkin wani a kai. Amma a ƙarshen al'amari fa, idan akwai hakkin musulmi, haramun ne ka gaskanta sai ka tabbatar. Shine abin da Allah ya tabbatar mana nan. Kuma hadisin ya inganta, yana in ka dubi Silsilatu Sahiha a mujallar na 7 shafi na 232, za ka ga riwayoyin hadisin wanda yake nuna cewar abin yana da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka ya tabbata. Misali na shida shine abin da ya auku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda an samu matar da ta zo gidan manzon Allah, ta zo ne da tambaya, ta zo ta samu wannan ya zo ta hadisin Amr bin Sulaim, ya zo ta hadisin Amr bin Sulaim, bainama nahanu abin nan, ya zo ta hadisin Ummu Salama kuma har yanzu tana cewa wata mata ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, mijinta ne ya aiko ta. Abin ya faru a watan Ramadan, ana cikin azumi, sai ya sumbaci matar shi. Wannan sumbatar da ya yi ga matarsa sai hankalinsa ya tashi. Anna rajulan qabbala imra'atahu wa huwa sa'imun fi Ramadan, a watan Ramadan ana azumi ya sumbaci matarsa, to sai hankalinsa ya tashi. Fa wajada min zalika wajdan shadidan, al'amarin ya tada hankalinsa ƙwarai saboda ƙarfin imani. A ce sahabi ya karya azumi da gangan, wannan abin ya rikitar da shi saboda tsoron kar ya zama munafiki. Saboda haka sai ya turo matarsa tas'alu lahu an zalika, ta zo gidan Annabi ta mar tambaya. Fa dakhalat ala Ummi Salama, saboda haka sai ta shigo lokacin Annabi yana wajen Ummu Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa dhakarat zalika laha, ta ba ta labari ita matar, ta ce mijina ya aiko ni, ga abin da ya faru, muna azumi ya sumbace ni. Fa zakarat zalika laha. To sai ita Ummu Salama ta ce to ni ma bari isar da wannan ga Annabi Muhammad. Kaga wannan shi yake nuna maka cewar akasari idan mata suna da tambaya, suna isar da tambayan ne ga matan manzon Allah. Matan Annabi sai su isar da tambayar ga Annabi, in Annabi ya ba da amsa sai su gaya wa matan amsa. Wannan shine asali a zamanin manzon Allah. Saboda haka da ta zo sai ta gaya ma Ummu Salama. Idan ka ji an ce wata mace ta zauna da Annabi, wannan mushkila ce babba, ya fi ƙarfin ma tambaya kamar ƙara, saboda shi manzon Allah ya zauna a matsayin malami kuma ya zauna a matsayin alƙali. Don haka za ka ga tambayoyi da ake zuwa da su ga Annabi, wasu tambayoyin suna zuwa a matsayin malami ya ba da amsa, wasu tambayoyin kuma sukan zo ga Annabi a matsayin alƙali ne. To galibi in dai tambaya ne haka ne ake. To ita Ummu Salama, fa akhbaratha Ummu Salama anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a kafin nan da ta gaya Ummu Salama, sai Ummu Salama ta ce au, sumbatar ki mijin yayi? Ta ce eh. Sai Ummu Salama ta ce to in dai sumbata ne, ai ni ma Annabi yana sumbata na. In ji Ummu Salama, yuqabbilu wa huwa sa'im, yana sumbata na kuma yana azumi.
Saboda haka ni ina gaba ma sai na tambaya annabi ba, ki je ki gaya mar babu komi. To faraja'at, ita wannan mata ta koma ta sami mijinta, fa akhbara zawjaha bidhalik fa zadahu dhalika sharran. Wannan amsar ma sai ya ƙara masa sharri. Me yasa? Saboda ya koma aiki da hankalinsa. Sai ya ce lasna mithla rasulillah. Sai ya ce ai mu ba kamar manzon Allah ba ne. Kaga wannan kalmar kalma ce mummuna. Matar ta zo ta gaya masa, sai ce to ai annabi daban ne. Allahu yuhillu li rasulillahi ma sha'a. Ai Allah yakan halatta abin da ya so ga manzon Allah. Allah yakan halatta abu ga annabi kuma alhali al'ummarsa an haramta musu. Gaskiya ne. Summa raja'at imra'atu, sai matar ta sake komawa ta dawo ga Ummu Salama. A lokacin da ta dawo ga Ummu Salama, shi kuma annabi ya zo gida. Sai manzon Allah ya ce ma hadhihi almar'a, wannan wace mata ce ta shigo? Sai Ummu Salama ta ba shi labari. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce a'a, to da ta gaya miki tambayar, ala akhbartiha anni af'alu zalika, me yasa ba za ki gaya mata ni ma ina sumbatar matana ba ina azumi? Fa qala, sai ta ce kada akhbartuha, ai na gaya mata. Fa zahabat ila zawjiha, ta koma ga mijin ta gaya mishi, fa zadahu zalika sharran. Wannan amsar da na bata din sai ya ƙara masa sharri. Ga abin da ya ce, lasna mithla rasulillah, mu ba kamar manzon Allah ba ne. Allahu yuhillu li rasulihi ma sha'a, shi Allah yana halatta abin da ya so ga manzonsa. Ai Ummu Salama tana faɗin haka, fagadiba Rasulullah, sai manzon Allah ya fusata. Wannan kalmar ta fusatar da annabi. Shi yasa aka ce maganar da mutumin yayi ya zama sharri gare shi, domin duk wanda ya sababin fushin manzon Allah ba shakka ya san yayi laifi. Sai manzon Allah ya ce wallahi na rantse muku da Allah, inni la'atqakum lillah, na fi ku tsoron Allah, wa a'lamukum bi hududihi, kuma na fi ku sanin iyakokin Allah. Ai in ka lura har yanzu idan an karanta wannan hadisin wani zai ji kai anya kuwa annabi ya sumbatan ma, wato kai kana ganin bai kamata ba. To idan har kana ganin bai kamata ba, kenan kafi annabi tsoron Allah ko? E duk wanda ya ga cewar ai bai kamata annabi ya sumbaci matarsa yana azumi ba, kaga yana ganin kenan ya fi annabi tsoron Allah, ko ya fi annabi sanin iyakokin Allah. Idan mutum yana azumi ina ne iyakarsa? Annabi ya fi kowa sani, amma annabi yana sumbatar matarsa. To kuma wannan hadisin ya zo ta riwayar Umar bin Abi Salama. Za ka ga hadisin a Sahihu Muslim, musamman al'imam Muslim ya yi babi, sunan babin innal qublata fi saumi, a sumbaci mace ana azumi laisat muharrama, ba haram ba ne, ala man lam tuharrik shahawatahu, amma mutumin da sumbatar ba zai zaburar da sha'awarsa har ya kai ga jima'i da matar shi ba. So ashe kaga asali sumbatar ba laifi ba ne. Shine hadisi na 1108 a Sahihu Muslim. To ga ita kanta Ummu Salama take ba da labari. To a nan kaga ita Ummu Salama ita kadai ta ba da labarin, kuma labarin aka kai wannan mijin ya zama hujja. Mace ce ta ba da amsa, kuma amsar ya zama hujja. Me yasa? Saboda ana karɓan maganar mutum guda idan dai mai adalci ne. Don haka matsala ta sumbatar mace ana azumi wannan ba laifi ba ne, sai dai malamai suna cewa sumbatar da shi manzon Allah yake ba haɗiyan yawu ba ne. So kaga kenan duk wanda zai sumbaci matarsa ya haɗe yawu ta haɗiye, to wani azumin da ya riga ya ɓaci, ba shi ake nufi ba. Don mutum ya sumbaci matarsa ya haɗa baki da ita, wannan ba laifi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ingancinsa, saboda haka ba laifi ba ne. Abin da ake tsoro shine zaburar da sha'awa, don ba kowa zai iya tsare sha'awarsa idan ta zabura ba kamar manzon Allah. Sai misali na ƙarshe, hadisin Amr bin Sulaim an ummihi, wanda take ba da labari, wata mace take cewa baina nahnu bi Minan, an tafi aikin hajji tare da manzon Allah, an tafi aikin hajji tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, suna Mina.
Idan an ce ana Mina, an gama aikin haji. Kaga idan an gama aikin haji ranar 10 za a dawo Mina, 11, 12, 13, waɗannan su ne ayyamu tashrik. To suna kwanakin bayan sallah, kwanaki 3 ɗin nan. Shikenan ta ce idza Ali bin Abi Talib, sai ga Sayyiduna Ali ya taho radiyallahu anhu ala jamalin, yana kan wani raƙumi. Ya kulu, yana cewa inna Rasulallahi ya yana sanarwa, yana bin tantuna, manzon Allah yana cewa inna hadhihi ayyamu ta'amin wa sharabin, waɗannan kwanaki 3 na bayan idin layya kwanakin ci da sha ne, fala yasumanna ahadun, kar wani yayi azumi. Sayyidina Ali ya dinga zagaya Mina yana gaya ma alhazai gaba ɗaya. Kaga kenan annabi ya aiki Sayyidina Ali shi kadai, kuma Sayyidina Ali ya isar da wannan labari. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai aiki Sayyidina Ali ba illa wa qad Arafa luzuma qabuli khabarihi. Shi kansa annabi ya sani idan Sayyidina Ali ya faɗa, sahabbai za su karɓi maganar shi. Gashi shi kadai ne. Saboda haka idan mutum ɗaya ya ba da labari, labarin nan ya kasance bai saba ma ka'ida ba, to karɓar labarin babu shakka yana zama wajibi. Me yasa aka ce ya zama wajibi? Don annabi ya hana. Kaga kenan duk wanda ya azumi a waɗannan kwanaki 3 babu azumin shi. To kuma mutum ɗaya ne ya kawo labarin, wa illa yakunu ba'thuhu abasan. Saboda haka annabi ya riga ya sani, don haka yasa wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Ali shi kadai ba tare da ya hada shi da wani ba, su je su riƙa sanarwa, illa iyaka shi kadai ne yake gaya wa mutane annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi azumi ayyamu tashrik. Kuma gaskiya shine abin da hukunci ya tabbatar har zuwa yanzu, ba ranar idin layya kadai ba, da washe gari kwanaki 3 bayan sallah su ne ayyamu tashrik, haramun ne musulmi ya yi azumi. To al-imamu Shafi'i duka ya kawo waɗannan dalilai da ma fiye da hakan a cikin littafinsa. Shine al-imamu Shafi'i yake cewa in ka lura annabi yakan tura mutane ɗaiɗaiku ma su tafi yaƙi da sauransu ba tare da annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su da wasu mutane, ko a ce ma annabi ya aika saƙonni, don ya faru da annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya aika ma masu mulki 12, sai da annabi ya aika musu wasiƙu, kuma wasiƙar mutum ɗaya ne zai ɗauke ta ya kai ma sarki. Mutum ɗaya zai ɗauki wannan wasiƙa ya kai ma sarki. Kaga annabi ya sani wannan mutum ɗayan saƙon da zai isa da shi ya wadatar. Ashe shi yake nuna maka ana karɓan maganar mutum guda matuƙar wannan mutumin musulmi ne. To sai mu ci gaba mu karasa abin da ya rage na littafin. Ya ce wa ba'atha Mu'az ibn Jabalin, shine mai littafin nan ya ce ai in ka duba a tarihi zaka ga annabi ya aiki Mu'azu dan Jabal radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, ilal Yaman. Mu'azu dan Jabal annabi ya tura shi zuwa Yaman. Wannan yana daidai inda yake cewa wa mimma yadullu alaihi aidan anna nabiyya farraqa ummalan ila ashairihim, ko annabi ya rarraba masu aiki, wato annabi ya tura ma'aikatansa. Annabi ya tura gwamna wannan yankin, gwamna a tura shi wancan yanki, wani kuma a tura shi zuwa ga 'yan uwansa, kamar yadda labarin Alharisu da muka karanta. Kaga annabi ya tura shi zuwa ga 'yan uwansa ya wakilce shi, ya kira su zuwa ga addinin musulunci, ya karantar da su cewa zakka wajiba ce. Shi yasa ya ce ila ashairihim. Annabi ya aika mutane gwamnoni, su ne ake kira al'ummal, ma'aikatansa, ila ashairihim, koko masu aikin tara zakka. Wa amarahum bi awamir, kuma annabi ya ba su wasu umarni. Qabiluha minhum, su waɗancan ƙabilun sun karɓi umarnin annabi, wanta hau ilaihi, kuma suka ƙarasa ga wannan umarni, wato sun tsaya ga daidai umarnin manzon Allah. Wa amilu biha, sun yi aiki da umarnin da annabi ya aika musu, li ilmihim bi haqiqati zalika, saboda sun sani wannan umarnin gaskiya ne. Kamar yadda Alharisu ya tafi wajen mutanensa ya ce musu ya zo gaban annabi ya musulunta, kuma annabi ya turo shi ya kira su zuwa ga addinin musulunci, ya gaya musu zakka dole ne. Kaga shi kaɗai yake magana, amma kabilar ta yarda. Shi ne yake ba da misali da wannan. Wa ba'atha Mu'az bin Jabalin ila Yaman, annabi ya tura Mu'azu dan Jabal zuwa yankin Yaman.
Wa amarahu bi awamira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa umarni, ya ba shi umarni daban-daban, qabiluha minhu, kuma duk sun karɓi umarnin Annabi daga wajen Mu'azu. Wa ba'atha ibna Unaisin sariyatan wahdahu, Annabi ya tura Abdullah bin Unais. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Abdullah bin Unaisin al-Ansari a matsayin tawagar yaƙi shi kaɗai. Kaga ana tura mutum a matsayin mayaƙi shi kaɗai, wanda labarinsa yana cikin littafan tarihi, wanda shi da kansa Abdullahi sai ya ce mun: innahu balagani annabna Nubaihin al-Huzali yajma'un nasa liyaghzuni. Akwai wani kangararren mutum, wani masharranci a wancan lokaci, yankin Tihama, yana tattara mutane yana so ya yaƙi Annabi Muhammad. Yana ta ƙoƙari sai ya yi faɗa da manzon Allah, yana cewa fi makanin ƙaribin minal Madina. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa huwa bi Nakhla aw bi Urana, a yanzu haka ga wurin da yake. Saboda haka sai manzon Allah ya ce ina son kai ka je ka kashe shi, saboda kisansa shi ne kaɗai maslaha a lokacin. Don idan ba a yi hakan ba, to babu shakka Annabi zai samu matsala ta wajen musulman da suke nan magarin Madina, bare kuma sauran kabilu. To sai ya tambaye shi, Annabi ya kira Abdullahi bin Unais sai ce saƙonka kenan, wato kai tawagar yaƙi ne kai kaɗai, maimakon a zaɓi sojoji shi kaɗai Annabi ya tura. To wannan ya auku a watan Muharram a shekara ta 4 daga hijiran manzon Allah. Kaga lokacin musulunci bai gama ƙarfi ba. To akwai riwayar da ta zo ba wai kiransa kaɗai Annabi ya yi ba, sai da Annabi ya sanarwa: malli bi Khalid bin Sufyan bin Nubaihin al-Hudhali, wa zai iya min maganin wannan shaidanin shugaban? Sai Abdullahi bin Unaisin ya ce ana ya Rasulallah, ya ɗaga hannu. Kana so a maka maganinsa? Ya ce ina so. Ya ce to ni ne zan yi. Ana ya Rasulallah, in athuli, abinda kawai nake so da kai ka siffanta wannan mutumin gare ni, duk inda yake a doron ƙasa sai na kashe shi. Ya gaya wa manzon Allah. Ƙala, sai manzon Allah ya ce ai ba sai na siffanta maka shi ba. To ya zan yi in gane shi? Manzon Allah ya ce ai ba komai, idza ra'aitahu hibtahu, in dai ka gan shi zaka ji gabanka ya faɗi. Yace shine kaɗai siffan? Manzon Allah ya ce shine kaɗai. Ya ce kai ya Rasulallah, wallazi ba asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, ma hibtu shay'an qattu, tun da aka haife ni zuwa yau ban taɓa tsoron wani abu ba. Yana gaya wa manzon Allah, ni ban taɓa tsoron wani abu ba, kawai siffanta min. Sai manzon Allah ya ce to dai siffan da na gaya maka kenan, ko baka taɓa tsoro ba, in ka gan shi ganinsa kurum zai sa hankalinka ya tashi. Kaga shaidani ne na iyaka. Manzon Allah ya ce idza ra'aytahu hibtahu, in dai ka gan shi to zaka ji tsoro. Sai ya ce to ya Rasulullah, na yadda. Fa kharaja Abdullah bin Unais, nan take Abdullah bin Unais ya bar Madina hatta ata jibal Arafa, ya dinga neman, don Annabi ya kwatanta masa inda zai je, sai taho Makka ya isa ga duwatsun Arfa. Duwatsun Arfa domin akwai masu zama, akwai kabilu da ke zama a wannan nahiya. Ya ce yana zuwa falakitu sai ya haɗu da mutumin. Ya ce wallahi ina ganinsa sai da hankali na ya tashi, yadda manzon Allah ya faɗa. Annabi ya ce siffansa kuɗin ba za a ce ma dogo ne gajere ba, in ka ga mutumin da ka ji hankalinka ya tashi to shi ne. Ya ce wallahi ina ganinsa lokacin kafin rana ta ɓuya, da ganinsa falaqitu rajulan faru'tu minhu hina ra'aitu, tun da nake ban taba tsoron komi ba, amma ina ganin mutumin sai na ji hankali na ya tashi, zuciyarsa na bugawa. Ya ce fa'araftu hina ra'aitu, lokacin da na gan shi, wa hina qarabtu minhu, lokacin da na zo kusa da shi, sai na tabbata annahu ma qala Rasulullah, abinda manzon Allah ya faɗa shi ne. Dan a duniya babu wanda zaka gani ka ji tsoro kamar wannan mutumin. Saboda haka Yana zuwa sai da ya je kusa da shi, sai ya ce manin rajul, waye wannan? Dan ya rana ta kusa faɗuwa. Ya ce fakultu, sai na ce bagi hajatan ne, wani mai neman biyan buƙata ne, wata buƙata ne ta kawo da ina neman biyan ta. Hal min babitin, ni tambaya nake ko zaka ban dama mu kwana tare? Kaga kenan zai murda wuyansa da daddare. Kala sai ce na'am, ƙwarai kuwa. Falhaq, ya kama tafiya, ya ce biyo ni kawai, in ji shi wannan shi'umin. Ya ce to da ya ce biyo ni, sai ya ce to an gama. Saboda haka sai ya samu wasu itatuwa bayansu, ya ce fasallaitul asra raka'ataini khafifataini. Dama ban yi la'asar ba, sai na yi la'asar raka'a biyu nan ma da sauri don kar ya min nisa. Wa ashfaqtu an yarani, a hakan ma ina ta tsoron kar ya ganni. Ya yi sallar bai gan shi ba. Sun lahittuhu, har dai na haɗu da shi. To ya dai tabbatar da kisan wannan mutumi, ya dawo ya samu Annabi Muhammad. Yana zuwa kafin ya buɗe baki sai manzon Allah ya ce aflahal wajhu, wannan fuskar ta tsira, in ji manzon Allah. Kaga wannan tukucinsa. Yana cewa qataltuhu ya Rasulallah, na kashe shi. Sai manzon Allah ya ce sadakta, na sani kayi gaskiya, in ji Annabi. Saboda haka sai manzon Allah ya shiga gida. Da ya shiga sai ya fito da sanda, sai ya bashi, ya ce amsik hadhihi inda ka, ina son ka riƙe wannan sanda a tare da kai. Iyakar abin da Annabi ya gaya masa kenan. To dama kuma sahabbai suna can waje suna jira su ga tukuicin da za a bashi, domin soja ne da ya tafi yaƙi shi kaɗai. Kaga kenan kyautansa daban ne. Yana fitowa ya samu mutane suka ce to mahadiyar asa, wannan kuma sandan fa? Yace tukuici na kenan da manzon Allah ya bani. A atani ha Rasulullah, sandan nan ita ce kyautar da manzon Allah ya min. Wa amarani an umsikaha indi, ya ce in riƙe wannan sanda a tare da ni. Saboda haka wannan ita ce kyautar da manzon Allah ya bani akan aikin da ni. Suka ce ka koma, ka koma ka tambayi manzon Allah, tunda Annabi ya baka sanda akwai abin da za a yi da sandan. Saboda haka sai ya dawo, ya Rasulallah, wannan sanda lima a ataitaniha, don me ka bani? Sai ya ce ayatun baini wa bainaka yawmal qiyama, wannan sandar ita ce alamar tsakanina da kai a kiyama, ita ce alama a tsakanina da kai a ranar tashin kiyama. To sai Annabi ya gaya masa hikimar wannan sanda. Inna aqallan nasi almutahassiruna yawma izin. Manzon Allah yana masa wato ishara ne da cewar ai duk mutumin da ke da sanda alamar tafiya na tare da shi. So da ka juya ma duniya baya, wato kamar kai kullum ashirar lahira kake, ashirin lahira kake. Saboda haka Abdullahi bin Unais bai taɓa rabuwa da sandar ba har ya mutu. Sai da ya bar wasiya ya ce in na mutu ku ɗora sandar a tumbina, ku haɗa likkafani sannan a binne mutane. Kuma abin da ya faru kenan. Wannan za ka ga labarin a Silsilatu Sahiha, mujallar na 6, shafin 120. Wato shine malamin nan yake kafa mana hujja da Abdullahi bin Unais, ai Annabi ya aike shi shi kadai, kuma ya isar da saƙon manzon Allah ya dawo shi kadai. Kaga ya gwada kenan ana ɗaukan maganar mutum guda idan dai wannan mutumin mai gaskiya ne. Mu karasa har yanzu. Wa ba'atha umara'a, kuma Annabi ya aiki kwamandoji, su ne umara'a, kwamandoji sarayahu na wato yaƙe-yaƙe waɗanda ya tura. Asariya ita ce yaƙin da Annabi ya tura bai je da kansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kulluhum hakimun fi ma ba'asahu, kuma kowannensu duka waɗannan kwamandojin kowannensu mai hukunci ne cikin abin da Annabi ya aike shi. Mukhbirun bima ba'asahu, yana ba da labarin abin da Annabi ya aike shi a kai. Walam yarudda ahadun min al-mab'usina ilaihim, waɗanda Annabi ya aika ɗin zuwa gare su babu wanda ya yi raddi ilaihim qaulal amiril mab'usi. Misali, Annabi ya tura Mu'azu ƙasar Yaman. Da Mu'azu ya je Yaman, mutanen Yaman ba su ƙaryata Mu'azu ba. Duk abin da Mu'azu ya faɗa ya ce Annabi ne ya aiko shi, sun gaskanta, sun karɓi abin da Mu'azu ya kai musu. Shi ne ke nufi da qaulal amiril mab'us wala khabarahu.
Babu wanda ya yi raddin labarin da kwamanda ya bayar game da manzon Allah. Bal kanu yaqbalunahu, suna karɓan umarnin da kwamandojin suka ba su, li ilmihim bi sidqihim, saboda sun san kwamandojin suna da gaskiya. Wa waqa'il hujjatu bidhalika alaihim, kuma wannan abu ne wanda yake tabbatar da hujja a kansu, tunda dai annabi ya naɗa su. Wa idza sabata ma qulnahu fil khabar alladhi yuhaddisu bihi wahidun an wahidin, saboda haka tunda ya tabbata gaskiya ne, idan aka ce wani yana ba da labari game da wani, hatta yantahi ila nabi, har magana ta karasa zuwa ga annabi Muhammad, wa sabata annahu ya'malu bihi, ya tabbata cewar ana aiki da irin wannan labari. Za a ce maka haddasana fulan an fulan an fulan, sai a danganta ga manzon Allah. Wane ya ji magana daga wane, wane ya ji magana daga wane. Kaga tsarin musulunci ana gaskanta mutum ɗaya. Saboda haka ba sai an gaya ma hadisi mutum ɗaya, mutum biyu sun ba da labari sannan za ka gaskanta ba. Yasbutul hujjatu bihi, hujja tana tabbata da wannan. Li'anna alladhi ja'a fa akhbara ashaban nabiy bi tahwil al-qibla. Ai mun karanta a baya, mutanen Quba suna cikin sallah sai ga wani ya zo sai ya ba su labari an canza alƙibla. Nan take suka canza alƙibla. Wa tahrimi sharabi, da kuma labarin da Anas bin Malik ya bayar, suna shan giya sai ga ɗan saƙo ya taho ya ce an haramta giya, sai suka fasa tuluna. Wa gairi zalika, da misalai ire-iren haka. Lima kana sadiqan, lamma kana sadiqan, tun da gaskiya ne, ja'alu ka annahum sami'u dhalika minan nabi, sai suka sa kamar su da kansu ne suka ji maganar daga manzon Allah. Liwuqu'i sidqi fi khabarihi, saboda gaskiya tana tabbata a cikin labarin sahabi ɗaya, indahum haƙiƙa yana matsayin gaskiya ne a gurinsu. Wal khabaru idza sahha kana kal mushahada, shi labari in ya inganta kamar gani da ido ne. Fa in ƙila, in aka ce to akhbarul ahadi ka shahadati, shin za a ɗauki labarin mutum ɗaya a aje shi kamar shaida? Wa shahadatu la yajuzu an yuqta ala mughayyibiha, ai ita shaida ba a katse ta ga wani in baya gurin, bil ijma, wanda duk malaman suna sun yarda ita shaida mutum ɗaya ba zai yi ta ba, dole sai an samu mutum biyu, mutum biyun kuma sai suna nan tare. Ƙila sai malaman suna suka ce ash-shahadatu tukhalifu ada al-hadisi fi mawadi'a, ai ita shaida na kotu ta bambanta da labarin hadisi da ake bayarwa. Me ya bambanta su? Ya ce a wurare daban-daban. Ya ce minha, daga cikin inda shaidar kotu take bambanta, annaha la tuqbalu libni shahidi. Idan za a ba da shaida a kotu, yaron mai shaidar ba zai ba da shaidarsa ba. Yaro baya ba da shaida ga babansa, wala li abihi wa ummihi, baya ba da shaida ga babansa, haka ne da kuma mahaifiyarsa. Walaysa kadhalika hadis, amma banda hadisi. Idan ana karanta hadisin manzon Allah zaka ji ana cewa wane ya ruwaito daga babansa, babansa ya ruwaito daga kakansa. Ashe kaga hukuncin ɗaukar hadisi ya bambanta da karɓan shaida na kotu, akwai bambanci. Ya ce min ha, daga ciki kuma annaha walaysa kadhalika hadis. Ya ce li'annahu idza haddasa an ibnihi, mutum yana iya ba da hadisi labari, uba yana iya ɗaukan hadisin ɗansa, au abihi, ko ya ɗauki hadisin mahaifinsa, au ummihi, ko ya ɗauki hadisin mahaifiyarsa, yuqbalu hadisuhu, ana karɓan hadisin ala kulli hali. Yace wa li'anna al-muhaddisa la yuhtammu fi man haddasa anhu annahu yajurru ila nafsihi. Shi mutum idan yana karanta hadisi, babu mutumin da zai mar tuhuma akan cewar yana ƙoƙarin ya samar ma kansa wata fa'ida, au ila man haddasa anhu manfa'a, ko wanda ake karanta mar hadisin akwai wani amfani da ake fatar a samu a gurin shi. Wa shahadatu hikayatu shahidi qawla nafsihi. Shi mutumin da zai ba da shaida yana ba da labarin, wato shaida ne dan a karɓe shi, amma hadisi fa baka da wata fa'ida da zaka samu a ciki. Wa ma taqarrara indahu, da kuma abin da ya tabbata a wurinsa. Wa tahdithul muhdis hikayatun an ghairihi.
Idan malamin hadisi ya ba da labari, to labari yake bayarwa game da wani, fa huwa aksaru bara'a, saboda haka labarin da zai bayar ya kuɓuta mimman yu'addi qawla nafsihi, akan mutumin da yake ba da labarin maganar kansa don yana da wata riba a kai. Wato shaida na kotu mutum yana amfana da ita, amma hadisin annabi baka da wata amfani, ba wani fa'ida da zaka samu illa lada. Saboda haka yasa akwai bambanci tsakaninsu. Wato yana tabbatar mana akwai bambanci a tsakanin shaida da zargi da tuhuma da kuma labarin da za a karɓa na mutum game da hadisin manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.